DW shirye-shiryen sashin Hausa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Binta Aliyu Zum ke farin cikin sake kasancewa da ku a shirinmu na yamma, zango na uku kuma na ƙarshe na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Bayan Musa Tijjani Ahmad ya sanar da mu halin da duniya ta wuni a jerin rahotannin da muka yi muku tanadi, za a ji cewa a Najeriya ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur ta Pegasans ta sake tsunduma wani yajin aiki biyo bayan sallamar da matatar man Dangote ta yi wa ma'aikata kusan 800. A ƙoƙari na ƙwace mulki daga hannun shugaba Paul Biya na ƙasar Kamaru, ɓangaren adawa na ƙoƙarin haɗa kansu waje guda. Za a je yarjejeniyar cinikayya tsakanin Amurka da ƙasashen Afirka kudu da hamadar Sahara na shirin karewa a gobe bayan kwashe dogon lokaci ana zaman jiran ganin an tsawaita ta. To waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin za su zo muku a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya.
DW labarun duniya.
Shugaba Trump ya ce yana da yaƙinin kawo ƙarshen yaƙin Gaza bayan ganawa da Netanyahu. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta katse hanyoyin sadarwa a faɗin ƙasar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yitar da mummunan zanga-zangar da ta ɓarke a ƙasar Madagascar. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana da yaƙinin za a samu daidaito wajen kawo ƙarshen yaƙin Gaza cikin gaggawa. Shugaba Trump ya sanar da hakan ne a lokacin da ya karɓi bakuncin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a fadar White House domin gabatar masa da sabon daftarin kawo ƙarshen yaƙin Gaza. Netanyahu dai ya sanar da taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya cewa sai ya ƙarasa aikin da ya ɗauko na kawo ƙarshen ƙungiyar Hamas da kuma daƙile duk wani shiri na kafa ƙasar Falasɗinu. A makon da ya gabata ne dai shugaba Donald Trump ya gana da shugabannin ƙasashen Larabawa, inda ya tabbatar musu da cewa akwai kyakkyawan shiri na kawo ƙarshen yaƙin da aka shafa sama da shekaru 2 ana gwabzawa a zirin Gaza. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta katse babban layin sadarwar ƙasar baki ɗaya har sai abin da hali ya yi. Wata majiya daga gwamnatin Taliban ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa katse tarakun sadarwar za ta shafi bankuna da kasuwanci da shige da fice, har ma da wayoyin hannu da al'umma suke amfani da ita wajen gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Rahotanni daga birnin Kabul na cewa kashi 1% ne kacal ya rage na hanyoyin sadarwa a faɗin ƙasar ta Afghanistan, wanda hakan ke nufin cewa babu wata kafa ta sadarwa a ƙasan baki ɗaya. Labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ya yitar da mummunan zanga-zangar da ta ɓarke a ƙasar Madagascar, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 22 yayin da wasu da dama suka samu raunuka. Hukumar ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce daga cikin mutanen da aka kashe akwai 'yan ba ruwanmu da ke kallo a gefen tituna da jami'an 'yan sanda suka buɗe wa wuta, da kuma wasu daga cikin masu gudanar da zanga-zangar ƙin jinin gwamnatin dangane da yawaitar katsewar hasken wutar lantarki da rashin tsabtataccen ruwan sha da dai sauran ababen more rayuwa. Shugaba Andry Rajoelina ya sanar da rusa majalisar zartarwarsa ƙasar sakamakon zanga-zangar rashin hasken wutar lantarki da ruwan sha a faɗin ƙasar. Ƙasar Madagascar da ke gabar tekun Indiya na ɗaya daga cikin ƙasashe matalauta da ke fama da tashe-tashen hankula tun daga samun 'yancin kan ƙasar a 1960, wanda har ya kai ga kawo ƙarshen gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Marc Ravalomanana a shekara ta 2019 ko kuma 2009. A nan kuwa an gurfanar da wani mutum a gaban kuliya a Florida na Amurka sakamakon zargin yanka tsuntsayensa na ɗawisu guda biyu tare da yin dabge da su. A makon da ya gabata ne dai hukumomin Hudson na Amurka suka cafke mutumin mai shekaru 61. Mutumin dai ya amsa laifinsa na yanka ɗawisun guda biyu, biyo bayan ɓacin ran da ya samu da makwabciyarsa wacce ke ciyar da tsuntsayen, yayin da shi kuma ya sanar da ita cewa san baya buƙatar tarin ka ba su abinci. Tuni dai kotun Florida ta aike da mutumin gidan yari. Kotun dai ba ta kai ga gabatar da makomar sauran tsuntsayen ba, kasancewar mutumin ya sha alwashin kashe su, wato kashe dukkan wato ɗawisun kenan, da zarar ya fito daga gidan yari idan har makwabtansa ba su daina ciyar da su abinci ba.
To ƙarshen labaran kenan gare ki, Binta.
Gada Musa Tijjani Ahmad da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin namu na yau za a ji yadda matsalar tsaro ke ci gaba da durƙusa fannin yawon buɗe ido a jihar Kaduna, Najeriya. Jam'iyyar PAS mai goyon bayan tarayyar Turai ta yi nasara a zaɓen majalisar dokokin ƙasar Moldova. A fagen shirye-shirye kuwa muna tafar da shirin labarin wasanni da kuma shirinmu na wasan kwaikwayo na Jika Ƙaru, amma za mu fara da jigon wannan yammaci. Ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur da ke Najeriya ta PENGASSAN ta sake tsunduma wani yajin aiki da ta tabbatar da matsayarta akan korar ma'aikata sama da 800 na neman lallai sai an mayar da su a bakin aikinsu. Daga jihar Legas, wakilinmu Mansur Bala Bello na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan ta taɓurza dai ta samo asali ne tun lokacin da wasu ma'aikatan matatar man fetur ta Dangote suka mara ƙungiyar ta PENGASSAN baya domin inganta rayuwar ma'aikatan da suke kirari. Akalla dai bayan sallamar waɗannan ma'aikata, ƙungiyar ta fantsama yajin aiki da sunan sai Dangote ya mayar da waɗanda suka kora a bakin aikinsu. A sanyin safiyar nan ta yau na yi sammako zuwa kamfanin a Ibeju-Lekki, inda na tabbatar da cewa waɗanda aka miƙa musu waɗannan takardun sallama ba su ma raɓi wajen shiga kamfanin ba. Shi dai Dangote ya ce mai kaya shine da kayansa, babu ja, amma ƙungiya ta yi masa shishigi, wannan batu ne da ba zai karɓa ba. Gwamnatin tarayya ta ƙarƙashin ma'aikatar ƙodago ta aiki da neman sulhu a tsakanin ɓangarorin biyu, wanda kowane ya ja daga da cewa shine ke da gaskiya. Mr. Festus Osifo ya kasance ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar ta PENGASSAN, inda yake cewa Najeriya ba ƙasa ce maras doka ba.
The Nigerian government must be able to call him to order to let him understand that he's not.
Gwamnatin Najeriya ya zama wajibi ta jawo hankalin Dangote da cewa Najeriya tana bin doka da oda, ba kawai kara zuba take ba.
These are nations governed by laws.
Wannan sarƙaƙiya dai a tsakanin ɓangarorin biyu ba zai haifar da zaman doya da manja ba, a cewar Comrade Billy Harris, ɗan gwagwarmayar nemo 'yancin ma'aikata musamman a fannin man fetur.
I do not think that NUPENG and PENGASSAN are overacting themselves.
Ni dai ba na shakkun cewa ƙungiyar PENGASSAN da NUPENG ba kishiyoyi ba ne ga Dangote, illa abokan tafiya na kare mutuncin ma'aikata da bukatunsu.
The industry's civil union.
Mr. Emmanuel Okube waiwaye ya yi bisa yadda kamfanin na Dangote ya miƙa wa ma'aikatansa takardun sallama daga aiki a cikin dare na ranar da ba za a manta ba.
They stopped the buses from conveying workers.
A wannan rana ce aka hana kowa shiga motar zuwa aiki kamar yadda aka saba, inda kowane ma'aikaci ya biya da kuɗinsa har zuwa aiki. Kuma a cikin dare aka ba wa ma'aikatan takardun sallama daga aiki a ƙasar Najeriya, wanda ya zama abin ƙorafi a idanun ƙasashen ƙetare. To sai dai masu iya magana kan ce ra'ayin riga ce. Alhaji Salisu Tantan ya kasance ɗan ƙungiyar Ipman, ya ce zagon ƙasa ne ga kamfanin Dangote.
Ni a matsayina na ɗan kasuwa, ko kuma Dangote Refinery a matsayin shi na ɗan kasuwa, ya gina refinery ɗin shi, sai ka zo ka ce wai za ka zo ka kawo mai wai wata ƙungiya wanda yake ƙungiyar nan ba abin da kuka sani illa banda zalunci da corruption shi kuka sani. Abin da kuka yi, kuka kashe matatun man fetur na ƙasa, irin shi kuke so ku zo ku samu ku kafa ƙungiyan a cikin matatan man fetur ɗin shi, ku zo ku kashe mai matatan man fetur. Dan ya zo ya ce shi bai yarda ba, ku tafi ku ba shi wuri, yana zai ci gaba da aiki da waɗanda yake da gaske ne su za su yi aiki da shi na gaskiya da gaskiya. Sai ku zo ku ce ku za ku je, sun daɗe ba su je yajin aikin ba.
A yanzu haka kuwa wata majiya na cewa an hau teburin sulhu a tsakanin ɓangarorin biyu domin warware wannan sarƙaƙiya da ke neman haifar da rudani a cikin ƙasar ta Najeriya. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To dangane da wannan batu ne daga nan Bonn na tuntuɓi Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, malami a sashen tattalin arziki da ke Jami'ar Northwest a jihar Kano.
Dr. Abdulrazak ya kuma fara da bayyana yadda yake kallon wannan dambarwa da ta kunno kai a tsakanin matatar mai ta Dangote da kuma ƙungiyar ta PENGASSAN da har ta kai su ga tsunduma yajin aiki.
To gaskiya wannan abu ne da idan ba a yi da gaske ba zai iya taɓa tattalin arziki ta fuskoki da dama. Kuma abu ne da shi ita hukumar ɗaukar ma'aikata ta ƙasa, wanda shi minista na Labour ko minista na ƙwadago yake wakilta, su ya kamata su tsaya tsayin daka su ga cewa sun kawo ƙarshen wannan abu. A matakin rarraba mai da kuma matakin ajiye shi da matakin tacewa duk yana ɓangaren midstream da ake magana. So idan kana da lasisi na ka rinka tace mai, to wannan lasisin ya wadatar da kai kuma ka yi aikin sarrafa shi ko rarraba shi a cikin ƙasa. To bai kyau su ce ba shi da hurumi, yana da hurumi. Kuma kamata ya ai su ma su fito da hanyoyin da za su iya gasa da shi, in ma da yanda za su iya karya shi ta gasa su yi, amma ba su ce za su tada hankali ba. Shi kuma gaskiya babban kuskuren da yi da zai ce ma'aikacin shi ba zai je ya zama memba ba na ƙungiyoyi.
Yawa dakta, ita ce mata kawo ni, hakan ne ya kawo ni ga tambaya ta ta gaba. Ƙungiyar ta PENGASSAN na zargin kamfanin matatar Dangote da hana ma'aikata shiga ƙungiyar ƙwadago a ƙasa. Shin kana ganin wannan ƙungiya na da hurumin tilastawa Dangote da ma'aikatansa zama mambobi?
A'a, ƙungiya ba ta da hurumin tilasta wa ma'aikata su zama mambobi. Haka shi kuma kamfanin Dangote ba shi da hurumi a doka da zai hana ma'aikacin da yake so ya zama memba na ƙungiya. Wannan dama ce a duniya da a ƙasa kuma duk an aminta da ita.
Dangote ya yi kuka da cewa ma'aikatan da ke son shiga wannan ƙungiya kamar za su iya yi mishi zagon ƙasa a wasu al'amura na harkar aikin.
Kin ga yanzu a kan zato sai ka zo ka kauri ma'aikaci daga aiki, kusan ma'aikata sama da mutum 800 yanzu ake magana da aka kora daga aiki, wanda ba iya wai ƙananan ma'aikata har da ma injiniyoyi da ke magana, saboda sun zaɓi su shiga ƙungiya. Shi ma wannan ba daidai ba ne, kamar tirsasawa ce da kuma karfa-karfa ka ci ba zai, saboda mai ma'aikaci yana buƙatar ƙungiya saboda ya samu kariya.
Dakta, kusan ma'aikata 800 ne ko sama da 800 ma aka ce matatar man Dangoten ta sallama. Wasu na ganin wannan ƙungiya ta PENGASSAN kamata ya yi ta mayar da hankali wajen duba haƙƙoƙin ma'aikatan, ba wai na duba ko son lalle lalle sai sun zama 'ya'yanta ba. Me za ka iya cewa?
Eh, ai yanzu idan mutum yana bibiyar lamarin zaka ga cewa abin da suka tsaya akan tsayin daka akan shi shine ba za su janye daga wannan yajin aiki ba da wannan fafutuka da suke sai ya dawo da ma'aikatan da ya kora, cewa lalle lalle a da ko bakin aikin shi.
Matatar man Dangote na samar da kusan kaso 35% na man da 'yan Najeriya ke amfani da shi. Ya wannan takaddamar za ta shafi tattalin arzikin ƙasar idan aka gaza cimma matsaya a 'yan kwanakin nan?
To gaskiya zai shafi tattalin arziki, tun da kin san koya aka ɗan samu wani ɗan saɓani ko ɗan tsaiko a Najeriya, yanzu nan za ki ga farashi yana ɗaga. Kuma ba wai kaso 30 ɗin nan za ki kalla ba na matatan man Dangote, ai hatta ai cewa suka yi ma'aikatan su gaba ɗaya su yi aiki. Kenan har man da ake rarraba wanda ba ɓangaren Dangoten ba ne shi ma ba zai samu ba, tunda ai ma'aikatan gaba ɗaya ba su aiki. Saboda haka zai samar da ƙarancin man, kuma za a iya dawowa layin mai, musamman hasashe da razani zai sa mutane su dinga dawowa layin mai yanzu, kuma sai ki ga farashin man yana ɗagawa fiye da yadda aka saba a kwanan nan. Saboda haka wannan zai iya kuma haifar da hauhawar farashi, zai iya haifar da wasu matsalolin ma da ba a ma yi tunanin su ba tukunna.
Dr. Abdulrazak Ibrahim Fage, malami a sashen tattalin arziki da ke jami'ar Northwest a jihar Kano Dabo, kuma ƙarshen jigon wannan yammaci. A makon da ya gabata ne aka gudanar da bikin ranar yawon buɗe ido na duniya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware. Masana da ƙungiyoyin kare gandun daji sun nuna damuwa kan yadda matsalar lalacewar tsaro, musamman yadda ta'addanci da garkuwa da mutane ke barazana ga wuraren shaƙatawa a jihar Kaduna, Najeriya. Lamarin da ya janyo ragowar masu zuwa jihar daga ƙasashen ƙetare. Daga Kaduna garin gwamna, wakilinmu Ibrahim Yakubu na ɗauke da ƙarin bayani.
Babban kalubalen da ɓangaren yawon buɗe idanu ke fuskanta a nan Kaduna shine ne taɓarɓarewar tsaro a sakamakon dai ayyukan 'yan fashin daji da masu sata da garkuwa da mutane da ke a cikin dokar dajin. Lamarin da ya rage yawan baki daga cikin gida da ƙasashen duniya wajen zuwa wuraren shaƙatawa ko nishaɗi. A cewar tsohon shugaban ƙungiyar masu kula da gandun daji, Alhaji Hassan Wamban Jama'a.
To a jihar Kaduna kaga ga Birnin Gwari, dajin Kamuku, Kamuku Game Reserve, wanda ya zama National Park. To waje ne da yake da ababen sha'awa da za a je a gani, wanda kuma akwai rafi da ruwa da dabbobi da itatuwa iri-iri. Kamuku Game Reserve wanda shine yanzu wanda 'yan bindiga, 'yan ta'addanci da masu kidnapping suke ɓoyewa a ciki. Dama daji ne wanda yake na jihar Kaduna wanda gwamnati ta kare shi cewa waje ne saboda namomin dajin da ke ciki. Ai ƙasashe kamar su Kenya, su Tanzania, su Zambia ko wuraren shaƙatawa irin wannan a wurare da ake tafiya a kallo, kuma gwamnati tana samun kuɗi, kuɗaɗen shiga sosai, ba ƙanƙanin kuɗi ba. Su ma ta nan ne kamar inda muke samun kuɗin ta wajen fetur da su gold, ga sunan ma'adanai.
Kajuru Castle wani daɗaɗɗen wurin yawon buɗe ido ne da wani bajamushi daga ƙasar Jamus ya gina a yankin kudancin Kaduna, wanda shi ma a sanadiyar lalacewar tsaro ne ya daina aiki, abin kuma da ke buƙatar farfaɗo da shi da sauran ire-iren waɗannan wurare, a cewar dai masanin gandun dajin Alhaji Hassan Wamban Jama'a.
Kuma a nan a garin Kajuru ai akwai wannan Rock Castle, wajen shaƙatawa ne a wajen. Duk sai wanda ya je wajen zai ga waje yadda wajen yake, abin sha'awa ne. Ga suna akwai kada da su menene da suke a wajen. Yadda aka yi ginin, wani mutumin Germany ne ya zo yara ya ɗabbaka wannan waje.
A gami da halin da waɗannan wurare ke ciki dai, masana tsaro da tattalin arzikin ƙasa tare da sarakunan gargajiya sun bayyana cewa akwai buƙatar ɗaukar dukkanin ƙwararan matakan da suka cancanta na inganta tsaro don farfaɗo da waɗannan muhimman wuraren samarwa ƙasar kuɗaɗen shiga da kuma rage dogaro da man fetur kamar yadda aka saba a shekarun baya, domin a cewar ɓangaren yawon buɗe idanu na iya samarwa ƙasar maƙudan kuɗaɗe, wanda a saboda haka ne ma dai gwamnatin jihar Kaduna ke ƙoƙarin gyara wasu hanyoyin zuwa waɗannan wuraren, musamman ma inda aka samu sauƙin matsalar tsaro, a cewar Honorable Iliya Anthony, shugaban hukumar tallafa masu ƙananan sana'o'i ta jihar Kaduna, yayin wannan bikin a ganawar da muka yi da shi.
Saƙon shi ne dai maganan harkan raya al'adu kuma da buɗe ido da shi mai girma gwamna yana ci gaba da buɗaɗa Kaduna, yayin da kowa zai shigo a kawo jari kuma a kawo hidimomi da yawa da za a ma jama'a. Saboda haka mai girma gwamna na na'am da wannan rana. Shi mai girma gwamna ya fara ayyuka a wasu daga ciki a wayannan wajen. Ɗaya daga ciki shine wannan waterfall ɗin na Kafanchan, inda mai girma gwamna ya ba da hanyar wajen, kuma ana kan yi hanyar ma already ana kan wajen 50%.
Ko me masana ke cewa game da wannan batu?
Eh to, ni sunana Dr. Maryam Abdullahi, HOD Tourism Management Technology. Kullum muna rubuce-rubuce, mu da muke yan tourism, muna gaya musu cewa potentially tourism is richer than oil, amma ba ji suke ba. Kuma in ka duba ko a department ɗina yanzu, muna nan muna magana, muna son ayi kaza, muna yin kaza, amma sai ka ga an ɗauka ai wani abu ne na al'adun gargajiya, ba za a bashi muhimmanci ba.
Masana kimiyya sun bayyana cewa akwai babban tasirin da wannan ɓangaren ke takawa wajen nuna irin ɗimbin albarkatun ƙasa da Allah ya wadata ƙasar da su. A saboda haka ne suka jaddada fa'idar shigowar hukumomi domin dai tunkarar wannan ƙalubale gadan-gadan. Ibrahima Yakubu, sashin Hausa na DW daga Kaduna a Najeriya.
To daga Najeriya za mu je ƙasar Kamaru, inda gabanin zaɓen shugaban ƙasa da alama haɗakar ɓangaren adawar ƙasar na ci gaba da samun ƙwarin gwiwa a ƙoƙarin su na ganin sun kawar da gwamnatin shugaba Paul Biya da ta share sama da shekaru 40 a kan karagar mulki. Daga Duwala, Zakari Sadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Bayan da Ateki Seta Caston ya janye takararsa tare da bayyana goyon baya ga ɗan takarar jam'iyyar UNDP Bello Buba Mai Gari, tsohon hannun damar shugaba Biya, wanda kuma ya fito daga yankin arewa mai kuɗi masu yawa. Wannan karon kuwa Akere Taben Muna, fitaccen lauya kuma mai rajin kare ɗan adam ne, shi ma ya janye takararsa na goyon bayan Bello Buba Mai Gari, wanda ake gani yana daga cikin manyan 'yan adawa a zaɓen. Ba dai wannan ne karon farko da Muna ya janye daga takarar shugaban ƙasa a Kamaru ba, domin ko a 2018 ya janye domin marawa jagoran 'yan adawa ƙasar Maurice Kamto baya.
Je lui ai demandé trois choses. Est-ce que vous vous engagez dans la lutte contre la corruption?
Idan ka lashe zaɓe, za ka ɗauki alkawarin yaƙi da cin hanci? Sai amince. Na ƙara tambayarsa, idan muka lashe zaɓe, za ka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar gyaran fuska? Ya amince mini. Na ukun kuma na tambaye shi, da yake ni ɗan yankin renon Ingilishi ne, idan muka lashe zaɓe, za ka kawo ƙarshen rikicin da aka kasa magancewa? Nan ma ya amince mini.
Vous allez mettre devant pour essayer de régler ce problème.
Il m'a dit oui.
Bello Mai Gari, ɗan takarar zaɓen shugaban ƙasa, ya ce yanzu ba lokaci ba ne na kyawawan jawabai da kuma ɗaukan alkawarin da ba za a iya cika su ba.
L'heure n'est plus aux beaux discours seulement, ni aux promesses en l'air.
Ba lokaci ba ne na samun rarrabuwar kawuna da zai kasara tafiyar mu, lokaci ya kawo kai zaɓin da zai kare 'ya'yanmu.
Toi qui protège l'avenir de nos enfants.
Amma yanzu akwai 'yan takara da suka ƙi shiga inda suke gani su za su tsaya takara ba tare da yin wata haɗaka ba. Sai dai duk da ƙawancen da aka kulla tsakanin Bello Mai Gari da Akere Muna da kuma Atake Caston, ministan yankuna Paul Atanga Nji ya ce an riga an wuce lokacin. Ya yi zargin cewa akwai wasu 'yan takara masu neman tayar da zaune tsaye ta hanyar kawo cikas ga tsarin zaɓen da gudanar da zanga-zanga da kuma yada sakamakon ƙarya.
Faudrait-il le rappeler, seul le Conseil constitutionnel est habilité à proclamer les résultats du scrutin présidentiel.
Ina tunatar da cewa kaɗai kotun tsarin mulki ke da hurumin sanar da sakamakon zaɓe. Wasu 'yan siyasa marasa kima amma sun yi fice wajen wasa da hankalin mutane sun sayi wayoyin hannu kuma suka ɗauki matasa marasa hankali suka ba su aiki na yada sakamakon ƙarya. Bayan an rufe rumfanan zaɓe da misalin ƙarfe 6 na yamma, jami'an tsaro sun kama wasu daga cikinsu ɗauke da wayoyi sama da 300. Duk waɗannan mutane da aka kama sun faɗi waɗanda suka ba su wannan aiki.
Avec plus de 300 téléphones portables et ces personnes sont tous passées aux aveux.
Sai dai ministan yayin taron manema labarai bai bayyana sunayen 'yan takara da aka samu da laifin ba, ya ce za a ɗauki hukunci mai ƙarfi kan waɗanda aka samu da laifin. Zakari Sadu, DW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru.
Yarjejeniyar cinikayya a tsakanin Amurka da ƙasashen Afirka kudu da hamadar Sahara wadda aka fi sani da AGOA za ta ƙare a gobe 30 ga watan Satumba bayan kwashe dogon lokaci ana zaman jiran ganin an tsawaita yarjejeniyar mai shekaru 25 da kafuwa, wadda ta baiwa ƙasashe mambobin ƙungiyar damar shiga kasuwar Amurka ba tare da haraji ba. Idan ba a yi hattara ba, wannan yarjejeniyar ta kusan zama tarihi kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoton da Abdulrahman Hassan ya haɗa mana.
Bincike ya nuna cewar AGOA na da tasiri mai kyau. Kayayyakin da ake fitarwa zuwa Amurka sun ƙaru. Alal misali, a cikin masana'antu da masaƙu an samu bunƙasa ta sha'anin tattalin arziki, in ji Zoryana Alexiuk, wacce ta bincike kan sauyin tsarin tattalin arziki da zamantakewa a cibiyar ci gaba da ɗorewa ta Jamus IDOS.
Doch die Bilanz ist gemischt. Der Gesamteffekt ist für die Region begrenzt.
Sakamakon ya bambanta, tsarinsa ya bambanta sosai daga ƙasa zuwa ƙasa da kuma daga sassa zuwa sassa. Me yasa haka? Dalili shine sauran abokanan ciniki sun samu mahimmanci a cikin ciniki mai tasiri mai kyau, yayin da wasu ba su sami haka ba. Kayan da ake fitarwa zuwa Amurka sun ƙaru sosai a cikin lokaci kaɗan.
Dass andere Handelspartner mit der Zeit an Bedeutung gewonnen haben.
An ƙaddamar da haɗin gwiwa na wannan kasuwanci tsakanin Amurka da Afirka a shekara ta 2000 a ƙarƙashin jagorancin shugaba Bill Clinton. To amma kuma da zuwan Trump kan karagar mulki ya mai da hankali wajen kare tattalin arzikin ƙasarsa tare da ƙara kuɗaɗen fito akan kayayyaki daga ko'ina daga ƙasashen duniya. Yanzu yanzu ƙasashen Afirka 35 sun ci moriyar shiga kasuwannin Amurka ba kuɗaɗen haraji. Kusan kayayyaki 7,000 daban-daban za a iya jigilarsu ba tare da biyan kuɗaɗen haraji ba zuwa Amurka. Wannan ya ba da damar bunƙasa ayyukan da suka haɗa da noma da masana'antu da kiwo. Sannan kuma an samar da dubunnan ayyuka na musamman a Madagascar da Lesotho da Afirka ta Kudu. To sai dai a yau duk waɗannan nasarori suna fuskantar barazana. Malik Sane, ƙwararre akan harkokin kasuwanci na ƙasa da ƙasa a Jami'ar Cheikh Anta Diop da ke a birnin Dakar, ya yi gargaɗin cewar kamfanonin na Afirka za su yi matuƙar wahala wajen ci gaba da kuɓawa cikin kasuwannin Amurka, yayin da Zoryana ta ƙara da cewar.
Schon 2017 gingen nur noch 8,5% der Exporte der AGOA-Länder.
A farkon shekara ta 2017, kashi 8.5 ne kawai cikin 100 na kayayyakin da ƙasashen AGOA ke fitarwa zuwa Amurka. Wannan bai kai na Turai ba ko na China, amma daga baya abubuwa sun ƙara inganta kuma an ɗan samu ci gaba sosai. Bugu da ƙari, 'yan Afirka kaɗan ne suka amfana Daga fa'idar AGOA, a cewar wani bincike na UNCTAD da ke kula da duba alƙalma da tattalin arziki.
Haben weniger afrikanische Exporter tatsächlich von den
Afirka ta Kudu, wacce ita ce ƙasa mafi girman tattalin arziki a Afirka da ke fitar da kayayyaki zuwa Amurka, na fargabar asarar samun ayyuka sama da 35,000 a ɓangaren noma kaɗai. Amurka ta kuma saka haraji kan fitar da platinum da zinari da lu'u-lu'u, waɗanda ke zama muhimman hanyoyi na samun kuɗaɗen shiga daga ƙasashe irin su Afirka ta Kudu da Ghana da Lesotho da Namibia da kuma Madagascar. Madagascar kaɗai za ta iya biyan haraji na kusan kashi 47 cikin 100 na kayayyakin da take fitarwa zuwa ƙasar Amurka. Gwamnatin Amurka ta yi barazana ga Lesotho, ƙwararriyar ƙasa da kan ƙera wanduna na jin, da haraji na kashi 50 cikin 100, barazanar da ta ragu zuwa kashi 15 a cikin watan Yulin da ya gabata. Ana sa ran ƙasar Mauritius za ta biya kashi 40 cikin 100 na kayayyakin da ake ƙerawa a ƙasarta, duk da cewar wasu daga cikin kayayyakin suna da mahimmanci ga masana'antun Amurka inda ake kai su a can. Ƙwararru a kan sha'anin tattalin arziki na ganin cewar AGOA ta buɗe wata dama, amma sai dai kuma bata canza tattalin arziki ba a nahiyar Afirka, duk da garaɓasar da ƙasashen suka samu. Dole ne a yi amfani da ƙarshenta a matsayin wata dama ta sauya sheƙa daga dabarun bayar da agaji zuwa tsari na cin gashin kai na ƙasashen.
To madalla, an gaida Abdulrahman Hassan da wannan rahoton. Jam'iyyar PAS mai goyon bayan Tarayyar Turai ta yi nasara a zaɓen 'yan majalisar dokokin ƙasar Moldova, wadda ake gani a matsayin mafi mahimmanci a tarihin siyasar ƙasar na zamani da kuma zaɓe na dambawar siyasa tsakanin gabas da yamma. Muntaka Ihuwa ya haɗa mana rahoto kan wannan zaɓen da ya ɗauki hankali a nahiyar Turai.
Zaben na wannan Lahadi wanda aka yi a Moldova zaɓe ne da ke tsakanin jam'iyyu masu samun goyon bayan Tarayyar Turai da kuma wanda ke goyon bayan Rasha. Abin da ya fito fili a wannan zaɓen shine jam'iyyar PAS mai mulki ta samu rinjaye da fiye da rabin ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da ita kuwa jam'iyyar Patriotic Bloc da ke tare da Rasha ta sha kai a wannan zaɓe. Shugabar ƙasar ta Moldova, Maia Sandu, ta fito fili ta zargi Rasha da yin katsalandan a zaɓen bayan ta jefa ƙuri'a a jiya, yayin da shi ma abokin hamayyarta Igor Dodon ya zargin ƙasashen yammacin duniya da sa baki a wannan zaɓe, tare ma da kira ga magoya bayan sa da su fito su yi zanga-zanga. Gabanin wannan zaɓen da ya ɗauki hankali sosai a ƙasashen Turai dai, an dakatar da wasu jam'iyyu biyu masu ɗasawa da Rasha.
Dorim aceleași lucruri. Să trăim în pace, în libertate, să le asigurăm copiilor noștri.
Shugaba Maia Sandu kenan ta ƙasar Moldova ke jawabi, tana mai cewa dukkaninmu abu guda muke muradi, wato dai samun zaman lafiya da 'yanci, mu kuma tabbatarwa 'ya'yanmu da ƙasa ko makoma kyakkyawa. Kuma hanya ɗaya mafi kusa a gare mu wajen samun cimma hakan, to ita ce kasantuwarmu a bisa tafarkin Turai.
Aderare a Republicii Moldova la Uniunea Europeană.
Yayin da aka tambayi ko Rasha ta amince da sakamakon wannan zaɓe, wanda ya nuna cewa jam'iyya mai goyon bayan ƙasar ta sha mummunar kaye. Mai magana da yawun fadar Kremlin ta Rasha, Dmitry Peskov, ya ce kawai wasu jam'iyyun siyasa a Moldova su ne ke zargin an yi maguɗi. Shugabannin ƙasashen Turai mambobi na ƙungiyar EU sun yaba da sakamakon zaɓen da ya fito a Moldova.
Die Menschen in Moldau haben sich gestern für Freiheit und Demokratie, für Rechtsstaatlichkeit und für die Aussicht auf eine
Ministan harkokin wajen Jamus kenan Johann Wadephul, wanda ke cewa jama'ar Moldova sun zaɓi jiya don 'yanci da demokuraɗiyya da kuma kyakkyawar makomar ƙasarsu a gaba. Wannan shawara ta kuma nuna ƙarfin hangen nesa a Turai. Haka ma wannan saƙo ne mai muhimmanci a gare mu. Mun ɗauki wannan zaɓi na al'ummar Moldova da matuƙar muhimmanci kuma za mu yi duk abin da ya dace a tafiyar ta ta shiga Tarayyar Turai.
Moldau auf seinen Weg in die Europäische Union weiter kraftvoll zu unterstützen.
Hukumar zaɓe a Moldovan dai ta bayyana cewa jam'iyyar PAS mai goyon bayan Tarayyar Turai Ta tashi ne da kashi 70 cikin 100 na ƙuri'un, yayin da jam'iyyar da ke goyon bayan Rasha ta Patriotic Bloc ta samu kaso 28 na ƙuri'un da aka kaɗa.
To an gaida mun ta kahiwa da wannan rahoton wanda kuma ke zama cikamakin rahotannin da muka yi muku tanadi a wannan zangon. Masu sauraro, yanzu kuma sai a gyara zama, kai tsaye za mu shiga fagen shirye-shiryenmu, a yi sauraro lafiya.
DW Labarin wasanni.
To jama'a masu sauraron mu a wannan shiri, bar kanmu da warhaka da kuma sake kasancewa tare da ku a wani sabon shiri na labarin wasanni. Wanda a cikin sa za ku ji cewa an yi kare jini biri jini a karawa da aka yi tsakanin Borussia Mönchengladbach da Frankfurt a gasar Bundesliga, inda aka yi ruwan kwallaye. An kammala gasar ƙwallon kafa na lokacin dogon hutun makarantar boko da ake wa lakabi da TGV a Nijar. Za mu ji wanda ya lashe kofin a gaya. An kammala tseren keke na duniya da ya gudana a Kigali na Rwanda, inda ɗan tseren Slovenia ya lashe wannan gasa. Sai ku biyo mu don jin waɗannan labaran ɗaya bayan ɗaya. To madalla. A nan gida Jamus an gudanar da wasannin mako na biyar na kakar wasannin 2025 zuwa 2026 na Bundesliga, inda aka zira kwallaye 26 a wasanni tara da aka buga tsakanin ƙungiyoyi 18. Hasali ma dai an zira kwallaye 10 daga cikinsu a filin wasa na Borussia Park a ranar Asabar, a yayin da Borussia Mönchengladbach ta karɓi bakoncin Frankfurt. Duk da cewa ita Frankfurt ta yi nasara da ci 6-4, amma ta girgiza har ƙarshen lokaci, saboda ta gasa wa Gladbach aya a hannu da ci 0-5 a lokacin da aka tafi hutun rabin lokaci. Kazalika ɗan wasan Frankfurt na baya Robin Koch shi ma ya zura ƙwallo bayan da aka dawo daga hutun rabin lokaci. Sai dai daga bisani Borussia Mönchengladbach ta farka daga magagin bacci, inda ta zura kwallaye uku cikin mintuna 11, ko da yake sakamakon ƙarshe ya nuna cewa ta makara. Saboda haka ne kocin Frankfurt Dino Toppmöller ya nuna farin cikinsa.
Muss man sagen, 10 Tore gesehen, sechs am Stück von uns, dann vier am
Ya ce mun shaidar da ruwan kwallaye shida a ɓangaren mu, huɗu kuma a ɓangaren abokan hamayya. Mun so mu nuna bajinta bayan rashin nasara da muka yi a gaban Union Berlin a ƙarshen makon da ya gabata. Mun nuna shauƙi da kuzari a gaban ƙungiyar Gladbach da ta canza mai horas wata kwanan nan, amma a wasan ƙarshe ya samu nasara akan Bayer Leverkusen da ke zama mataimakin zakara.
Sehr guten Auftritt hingelegt hat in Leverkusen.
A game da sauran sakamakon wasannin ƙwallon ƙafa na Bundesliga kuwa, Bayern Munich ta mamaye Werder Bremen da ci 4-0, lamarin da ke bata damar ci gaba da jan zarenta a saman teburi bayan da ta samu nasarori biyar a wasanni biyar. Ita kuwa Borussia Dortmund na a matsayi na biyu da maki 13 bayan da ta bi Mainz har gida kuma ta doke ta da ci 2-0, ciki har da ƙwallon da Karim Adeyemi da ke da tushe da Najeriya ya zira.
Ya dawo ga Adeyemi da wannan ƙwallon. Minti 39 kenan da fara wannan wasa. Adeyemi daga tsakiyar fili, babu kowa da ke gabansa, ya yi ƙoƙari ya gani cewa ya nausa har ɗaya daga cikin 'yan wasan Mainz ya dawo, amma dai suka fara ba baka, kuma shi ma da kafar hagu ya je ya sammaci mai tsaron gida na ƙungiyar ƙwallon kafar Mainz, Robin Zentner, wanda bai ga komai ba illa dai.
A nata ɓangaren RB Leipzig ta uku a saman teburi ya nasara da ci ɗaya mai ban haushi a Wolfsburg. Ita kuwa Bayer Leverkusen ta doke St. Pauli da ci 2-1, yayin da Heidenheim ta doke Augsburg da ci 2-1. Amma Union Berlin da Hamburg sun tashi 0-0, yayin da Freiburg da Hoffenheim suka yi kunnen doki 1-1. A sauran manyan lig na ƙasashen Turai, AS Roma ta fara tafiya kafada da kafada da AC Milan da Napoli a yawan maki 12 a gasar ƙwallon ƙafa ta Italiya bayan da ta doke Verona da ci 2-0 a ranar Lahadi a wasan mako na biyar. Dama dai Milan da ke saman teburi a gasar Serie A ta samu nasara akan Napoli da ci 2-1. A Spain kuwa Barcelona na ci gaba da jan zarenta a saman teburi da maki 19 a mako na bakwai bayan da ta samu nasara akan Real Sociedad da ci 2-1. Ita kuwa abokiyar gabata Real Madrid ta barar da wasanta inda ta sha kashi tamkar korar roƙo a hannun Atletico Madrid. Lamarin da ya sanya ta a matsayi na biyu da maki 18, yayin da Villarreal ta lallasa Athletic Bilbao da ci 1-0 tare da ɗarewa a matsayi na uku da maki 16. A Premier League na Ingila kuwa, Liverpool da ke saman teburi ta baras da wasan da ta yi da Crystal Palace da ci 1-2 ba tare da wannan ya yi tasiri a matsayinta na farko ba.
Sai dai nasarar ta ba wa Crystal Palace damar kasancewa a matsayi na uku da maki 11 bayan da Tottenham ta yi kunnen doki a wasanta. Ita kuwa Arsenal ta bi Newcastle har gida kuma ta doke ta da ci 2-1, lamarin da ya sa ta ɗarewa a matsayi na biyu da maki 13 a mako na shida na League ɗin Ingila. A jamhuriyar Nijar, duk da cewa kokawa na ci gaba da kasancewa wasa da ya fi samun karɓuwa a ƙasar, amma gasar ƙwallon ƙafa na lokacin dogon hutun makarantun boko da ake wa lakabi da TGV na jan hankalin matasa masu bugawa da masu kashe kwarkwatan idanunsu. Ƙungiyoyi daga unguwanni daban-daban har ma dai da makarantu sun shafe makonni wajen buga gasar a tsakaninsu, kuma kowane gari, kowace jiha na shirya wannan gasa inda matasa ke nuna bajinta. A Gaya ga misali, a jiya ne aka kawo ƙarshen gasar ƙwallon ƙafa ta DJV inda AS Transitor ta yi nasarar lashe kofin a gaban AS Lycée. Wakiliyar mu daga Gaya, Ramatu Isa Wanke, ta aiko mana da ƙarin bayani daga Gaya.
Kusan kowace shekara dai a lokacin hutun makaranta, matasa da dama na yankuna daban-daban a Nijar sukan buga gasar ƙwallon ƙafa a tsakanin su a wani mataki na ƙara nuna bajintar su. Dr. Danya Mummuni, shugaban ƙungiyar Union Dandi, ya ce wannan na daga cikin abubuwan da ke ƙara zumunta a tsakanin matasa.
Abun da suke yi yana burge mu. Su ci gaba da wannan wasan da suke, tunda wasa ce wanda yana kwanciyar hankali da sada zumunta.
Wannan wasannin dai na samun goyon bayan jama'a sosai, inda dubban magoya baya ke halartar kallon wasannin wanda ke ƙara zumunci da jin daɗi daga ciki da wajen garin Gaya. Garba Aliyu Dila, wanda ya tattako daga Kamba a Najeriya ya zuwa Nijar domin kallon wasan, ya ce.
Alhamdulillah, wasa ya yi shawa gaskiya. Babu wani hayaniya, babu wani tashin hankali, an ɗauki mataki gwargwado kuma mutane sun yi da'a, sun yi biyayya, an yi wasa lahiya, an kare lahiya. Alhamdulillah, muna ma matasan mu fata Allah ya nuna muna an zaɓi wasu daga ciki za su buga ma jamhuriyar Nijar wasa a ƙwallon duniya gabaki ɗaya.
Matasan dai a ta bakin shugabansu Jibrila Isaka sun nuna godiyarsu game da yadda shugabannin yankin suke dafa musu a cikin wannan tafiyar.
Muna godiya da irin haɗin kan da matasa sun ka bamu da shugabanninmu masu adalci, saboda gaskiya wanga tahiya, ina iya ce muku, in ba da shugabanninmu ba wanga tahiya ba ta yi, saboda tahiya ce ta harkar kuɗi. Yanzu an duba tahiyar ga kuɗin da an ka kashe mata sun haura ma miliyan 1 da wani abu.
An dai buga wasan ne a tsakanin ƙungiyar IS Lise da kuma AS Transitor, kuma daga bisani AS Transitor ta yi nasarar lashe kofin a lokacin da suka je bugun daga kai sai mai tsaron gida.
Abin da zan ce, sai in ce ina godiya.
Wallahi ni ina nan jin daɗi ne saboda yanzu wannan kuf kadai ne na taɓa samu. Shekara na 3 ne ina nan zuwa nan. Mun yi wahala, mun yi wahala.
A cewar mai koyar da AS Lise Yakuba Adamu, yaran shi sun nuna ƙwazo sosai.
Abin da nake so kawai suke mini, ina fata Allah ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa. Mu muna yi ne saboda yara su tashi.
A ƙarshe dai ƙungiyar AS Transitor da ta yi ci gasar ta samu kyautar kofi da kyaututtuka da dama, cikin su hadda na kuɗaɗe, wanda wannan yana zama wani abun alfahari a gare su. Wannan matakin dai ya zama wata hanya na rage zaman banza da kaucewa ta'addanci ko shaye-shaye.
Haka ike Ramatu Isa Wanke, kuma an gaishe ki. A jiya Lahadi ne aka kammala gasar tseren keke ta duniya karo na 92 a birnin Kigali na ƙasar Rwanda. Kuma Tadej Pogacar ɗan ƙasar Slovenia ya ci gaba da riƙe kambun da ya lashe a bara a ƙasar Switzerland. Tuma dai sauran kilomita 100 da kammala wasan ne, Pogacar ya tserewa abokin hamayyarsa Remco Evenepoel ɗan Belgium da ya zo a matsayi na biyu. Sai dai ɗan tseren keken na ƙasar Slovenia, Pogacar, ya bayyana cewa ya ci karo da ƙalubale na hawa da gangara kafin a ƙasa ta cimma ruwa.
Je bilo kar naporno, no, res izjemno težka dirka.
Ya ce tseren ya yi matuƙar gajiyarwa, abu ne da ke da matuƙar wahala. Ba su ba mu lokacin yin atisaye ba, kai tsaye muka fara tseren. A zagaye uku na farko, na ji kamar wasu 'yan tsere sun matsa ƙaimi. Saboda haka ne da na fito daga tsaunin Kigali, na yi ƙoƙarin yin rabani da yaro da sauran 'yan tseren. Gasar ta ci min rai har zuwa ƙarshe.
Nekih 60 do cilja, tako da je bila kar dolga vožnja potem.
'Yan tsere sama da 1000 daga ƙasashe 110 ne suka halarci gasar tseren keke ta duniya da ta gudana a babban birnin ƙasar Rwanda daga ranar 21 zuwa 28 ga watan Satumban 2025.
Ƙasar Ingila ta lashe kofin duniya na zarin ruga na mata bayan da ta doke Kanada da ci 33-13 a ranar Asabar a birnin London. Wannan shine karo na uku da matan na Ingila suka samu kamban gasar cin kofin duniya na rugby baya ga 1994 da kuma 2014, tare da gudanar da wasanni 33 ba tare da an doke su ba. To masu sauraron mu, da haka ne za mu kice shirin labarin wasanni na wannan karan. A madadin kowa da kowa na nan DW Hausa, Muhammad Awal Balarabe ke muku fatan alheri daga nan birnin Bonn na tarayyar Jamus.
DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Ji Ka Karu na gidan rediyon DW, wanda yake magana akan ilimin fasahar zamani mai suna Ramuwar Gayyar 'Yan Damfara. Wannan wasan yana bayani ne akan muhimmancin sirranta bayanai da yadda mutum zai tsare bayanansa na ƙashin kansa a wannan yanayi na fasahar zamani. A kashin da ya gabata, waɗannan 'yan uwan juna sun yanke shawara ba za su sake sakewa ba. Suka kuma yanke hukuncin rama abin da ɗan damfarar nan yake yi musu. Sun dai fara bibiyar saƙonnin da suke samu daga wajen wannan ɗan ƙotsan. Suna kuma tsare shafukansu na yanar gizo. Ko sun yi nisa a wannan sabuwar mafitar da suke nema? Shin ko mai kai musu harin har yanzu yana shigar musu hanci da ƙudundune? Ko sun kama shi? Bari mu samu biyu daga cikin waɗannan 'yan uwan yayin da suke bibiyar ɗan damfarar da suke zargi a tsakiyar garin Tunkuza a wannan kashi na takwas mai taken Shiga Damuwa. Sun yi kama da wasu ɓarayi cikin baƙaƙen jamfofi da kuma yanayi irin na marasa gaskiya. Suna ɓoye a bayan wata shuka da ta kewaye wani gida shi kaɗai a tsakiyar rukunin gine-ginen cikin garin Tunkuza. Zainab tana ta mamakin yadda mai gidan ya maƙale wa wannan tsohon ginin tsakiyar cikin gari a tsakanin dogayen benaye. A tunaninta gidan ba zai yi zafi ba, zai kuma yi duhu saboda dogayen gine-ginen da suke kewaye da shi. Rabi ya gano adireshin wajen ne ta hanyar shafin yanar gizo na ƙarya daga inda ya sami imel, wanda ta hakan ne suka isa wannan wajen. Yanzu dai Zainab da Rabi'u sun zama 'yan sandan ciki. Suna lura da gidan don su gano waɗanda suke kai da kawo ciki. Duhu ya fara, sun kuma makale a wata 'yar kwana daga wajen kewayen gidan. Sun yi kamar wasu masoya na hira, amma daga lokaci zuwa lokaci suna leƙen gidan. Ba wani kai da kawo a wajen.
Ko za mu koma ne, Rabiu? Da alama ba kowa a nan.
Kin ga, dan Allah mu ɗan ƙara haƙuri, Zainab.
Mun fi awa ɗaya muna tsaye a nan, har mutane sun fara kallon mu cikin yanayi na zargi. Lallai wannan wurin ba kowa.
Waɗanne mutanen, Zainab? Ba wanda yake kallon mu. A garin Tunkuza kowa harkokin gabansa yake yi.
To ni dai na gaji kuma abin ya ishe ni. Muna ta ɓata lokaci kawai.
Dan Allah mu ɗan ƙara jira na minti 30 sannan sai mu tafi, yayi aiko?
Shi kenan. Kai, kaga.
Eh?
Yanzun nan na ga an kunna fitila ta waccan tagar da ake. Ashe akwai mutum a ciki.
Kin ga, maza mu ɓuya, ga wani nan yana zuwa.
A ina?
Yanzun nan na ga inuwa ta wuce ta wannan tagar. Kai?
Menene?
Zainab, wani ƙaton kare ne.
Eh?
Me maza mu gudu, kin ji ko?
To.
Maza yi sauri. Zainab!
Wayo!
Gudu!
Wayo! Wayo Allah na! Wayo Allah na!
A cikin wannan gidan mai kama da babu kowa a cikinsa a tsakiyar garin Tunkuza, Awwal mai riga mai hula ya ƙeci da dariya. Tashinsa kenan daga rurrumi, yana shirin fita ya yiwo 'yar sayayyar kayan abinci. Sai yake jin kamar ya ga kawunan wasu mutane biyu suna leƙen katangarsa da aka sa mata wayar lantarki. Sai ya yi kwanto a ɗakinsa kusa da taga ya jira. Da duhu ya fara sai kawunansa suka sake leƙowa. Lallai sun sa wa gidan ido ne. Su wane ne kuma me suke so? Wataƙila ɓarayi ne, kuma su wane ne su akwai tanadin da ya yi musu. Makaminsa na sirri wato durwa. Wannan ƙaton abin tsoron bajamushin karen da yakan cuna idan abin ya zama lallai.
Awwal ya buɗe ƙofa ta baya ya kuwa cuna wa masu neman yi masa shishigin zuwa cikin gidansa durwa. Sai kuwa gashi sun sheƙa a gudu, shi kuma sai ya ta sheƙa dariya.
Da ku tsaya mana, matsorata kawai. Idan kuka sake dawowa nan wurin, to ba kwa son zaman lafiya.
A wannan lokaci ne ɗaya daga cikin wayoyin Awwal ta yi kira. Wannan lamba ce da ya kasa ganowa, sai kuma tuna ya kira lambar tun farko, amma ba amsa ba. Yaya ma sunan yarinyar? Ya ta sosa kansa, yana ƙoƙarin tunawa, ya ruga zuwa kan teburinsa, ya yi sauri ya buɗe littafinsa inda ya rubuta sunan. Samira, yauwa haka sunan yake. Tana ɗaya daga cikin waɗanda yake hari. Daga cikin saƙonni da ya karanta daga bayanan Zainab, ya fahimci Samira tana son yin caca ta yanar gizo. Don haka sai ya ɗana mata tarko. Ya sami lambarta ta juyar bayanan cikin wayar Zainab da ya yi. A ƙwarewa irin ta Awwal, ya gano cewa 'yan caca sun fi kowa sauƙi a damfare su, sai kawai ya fara magana da murya wadda ta fi jawo hankalin kwastoma.
Alo, kamfanin buga wasa na Awanke su ne ke magana.
Alo, Samira ce, na biyo kiran da kai min ne.
Oh, ab haka ne fa, Samira Garba ce ko?
Eh, ni ce.
Sunana na Kwamashe Maido, kuma na kira ne daga kamfanin buga wasa na Awanke su. Mun gani ta kwamfutar mu cewa kina ɗaya daga cikin manyan kwastomomin mu. Kina buga wasa ta hannun kamfanin Awanke su ne?
Eh, amma ta ina ka sami
Mun yi wani bincike ne akan manyan kwastomomin mu, don haka muna so mu yi miki wasu 'yan tambayoyi. Sakamakonki shine za mu baki ladan kati mai kimar $200. Za ki amfani da shi a kowane babban kanti, ko su baki kuɗi ko kaya, duk dai abin da kike so. Minti 2 kacal nake buƙata zai ɗauke mu binciken.
Kai, da gaske? Abin yayi.
To yaya, za ki yi?
Ina ga ba matsala.
To da kyau. Zan yi miki wasu 'yan tambayoyi, don Allah ki bani amsa iya saninki.
To, zan yi iya ƙoƙarina. Ina fatan dai tambayoyin ba su da wahala sosai.
A'a, dukkansu masu sauƙi ne ƙwarai, kuma duk amsan da kika bayar ta yi daidai. Yayi?
Shikenan to, bismillah.
Yawwa, to bari za mu fara, bari na buɗe littafi na. Yawwa. Samira, shekarunki nawa?
26.
Kina harka da kamfanin buga wasa na Awanke su ne?
Eh.
Kina yin wasan ta waya ne ko ta kwamfuta?
Ta kwamfuta ta.
Daga jerin lambobi 1 zuwa 10, yaya kike samun gamsuwa ta wasan da kamfanin Awanke su?
Ƙwaƙƙwarar 7.5.
To yayi, na gode sosai da kika saurare ni. Shikenan.
Da gaske? Shikenan kuma?
Eh malama, shikenan. Ai na faɗa miki minti 2 ne kawai. To kina da email ta inda zan turo miki katin?
Eh, gashi samiragasungo@grammail.com.
Da kyau. Zan turo miki shi a matsayin attachment. Idan kika fitar da shi, ki je kowane babban kanti ne, ko dai su baki kuɗi ko wani abin daidai da kuɗin.
Kai kai kai, wallahi godiya nake yi, na gode sosai, dama wallahi ina buƙatar kuɗi.
Kada ki damu, muna godiya da kike hulɗa da mu. Ki tabbatar kin fitar da shi fa ba tare da ɓata lokaci ba, kafin lokacin aikin sa ya ƙare.
Ai kuwa ina ajiye wayan nan zan yi. Gaskiya na gode Malam na Kwamushe, ka huta lafiya.
Sai an jima.
Lokacin da Rabiu da Zainab suka isa gida a wannan yammacin, sai suka sami Gaje a wani yanayi mara daɗi. Da alama an soke tallan kayan hana ɗaukar juna biyu da aka nemi ta yi kwanan nan, kuma an daina biyan ta kenan. Ta shiga matuƙar damuwa.
Kai Zainab, haka kike da gudu? Kin ga irin cin uban gudun da kika dinga yi kuwa?
Kai ma ai haka, ba dan karen ya tsaya ba, da yanzu an yi gunduwa gunduwa da kai ai.
Ba ko shakka. Kai Zainab, kin ga karen nan kuwa ƙato.
Kai? Kai dai ma bari sai Gaje ta ji. Dariya sai ta kusan kashe kanta. Gaje! Gaje! Kina ina ne?
Kuma dai, kai, ba lafiya. Kuka fa take yi akan bene fa.
Haba, Gaje? Me kuma ya faru?
Asha, me ya faru lafiya?
Menene amfanin haka?
Me kike nufi? Maganar me kike yi?
Na daɗe ina aiki tuƙuru, yanzu gashi na tashi a tutar babu, sun raba ni da komai.
Me suka raba ki da shi? Su wane ne suka raba ki da komai?
Sun raba ni da bambiyana, sun raba ni da iyayena, yanzu kuma sun raba ni da tallan da nake yi. Hanyar abinci na yanzu ma ba zan iya yin komai ba.
Habba ke kuwa, ya za ki ce haka?
Ta yaya zan rayu? Ta yaya zan ci gaba da kulawa da kaina a rayuwa?
A'a, ba ga mu bagaje, Ai kin san muna tare da ke ko?
Me ya faru ne? Wane ne ya raba ki da hanyar neman abincinki?
Kamfanin da nake yi wa talla mana. Sun rubuto min imel sun ce wai sun soke kwangilar. Sun ce wai ba za su iya yin aiki da wanda ba ta da ɗa'a ba.
Habba gaje.
Kuma ban aikata waɗannan abubuwan ba. Ni ba 'yar iska ba ce. Ban taɓa zuwa wajen iskanci ba, balle a ce na yi rawa kamar yadda aka nuna a irin wannan rawar ta iskanci, ko ni kaɗai ko kuma da mutane.
Saurara ki ji gaje. Mun kusa gano waɗanda suke yin wannan abun. Tabbas za mu gano su, kuma za mu tona musu asiri, kuma sai mun wanke sunanki, za kuma ki gani, za mu nuna miki.
Ni da Rabi'u muna jin mun gano wannan ɗan damfaran har gidansa. Daga can muke yanzu nan ma, lokaci ne kawai za mu kama shi.
To da wannan muka kawo ƙarshen wannan kashi na yau, shin ko waɗannan 'yan uwan juna za su iya kama wanda yake jawo musu matsaloli? Ko Samira za ta samu katin da aka yi mata alkawari? Shin ko ita ma Gaje za ta warware? Ku tare mu a kashi na gaba domin jin yadda za mu ɗora. Kafin nan nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya daga nan birnin Bonn.
To madalla, an gaida Zainab Muhammad Abubakar da tawagarta. Yanzu kuma masu sauraro lokacin naku ne inda Abdullahi Mamman Amadu zai karanta wasu daga cikin ra'ayoyinku a game da rahotannin da muka gabatar. Abdullahi, barka da maraice.
Yawwa, to barka da aiki, Binta.
Barkanmu.
Yawwa, to kafin mu je ga rahotanninmu bari mu karanto abubuwan da ke wakana a shafinmu na intanet dw.com/hausa, inda babban labarinmu shine takun saka tsakanin Dangote da ƙungiyar Pakistan. Akwai labarin cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi da kashe masu zanga-zanga a Madagascar, da kamfanin jiragen sama na Lufthansa zai rage ma'aikata aƙalla 4,000. Akwai mafita ga 'yan adawa a Kamaru, babban labari ne da ya kamata a je a karanta a mana dw.com/hausa. Ko wato Jonathan zai tsaya takara a zaɓen Najeriya, wannan ayar tambaya ce da ya kamata a je a karanta labarin domin fayyace ta.
To a gurguje, ba mu da lokaci, idan za ka karanto wasu daga cikin ra'ayoyin nasu.
Minti biyu muke da, Binta, ai to bari mu yi bino bino kawai. Jamilu Musa Sabon Layi da Lawali bin Hambali MK Dan Sulba Sokoto tare da Kabiru Abdulkadir Bulan Yaƙi suka ce tsunduma yajin aiki da ƙungiyar manyan ma'aikatan man fetur suka yi hakan bai dace ba. Akwai Malam Bashir babban tasha, wato babbar tasha ko babbar tashar layi Difa da Magaji, hakika ya kamata gwamnatin Najeriya ta yi duk mai yiwuwa na ganin an magance matsalar ta'addanci a ƙasar baki ɗaya. Akwai ra'ayin Bala Ruwan Kanwa daga ƙaramar hukumar Gulani, jihar Yobe, ya ce mana addu'ar Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a Najeriya. Sai kuma ra'ayin haɗabi mai kwamfuta mai yama daga jihar Kebbi, Najeriya, tare da Adamu Muhammad Daura da kuma Comrade Ilyasu Yakubu Digawa da Sanusi Maɗatai da Magaram da Isa Jikan Mai Saje Toro suka ce DW Hausa, muna ƙara yi wa 'yan takarar shugabancin ƙasar Kamaru, musamman ma ɓangaren 'yan adawa, fatan alheri, Allah ya ba mai rabo sa'a. In ci gaba?
An ce suna ta ƙoƙarin haɗa kansu.
Eh, wai za su kauda mai mulkin sai Mahadi
Sai Mahadi Ture ba haka.
To akwai Jamilu Usman ya ce to ai ba matsala, tsaro a Najeriya ya zama ruwan dare, amma kuma ya janyo cikas A kowane fanni Allah ya kawo mana kwanciyar hankali.
Na wannan rahoto na jihar Kaduna kenan.
Jihar Kaduna haka Mele Wanzam ya ce muna fatan gwamnatin tarayyar Najeriya da shi tsakanin ma'aikatan matatan man fetur da Dangote. To kaji ko kuma kin ji zance Binta, kin ji ra'ayin shi Mele. In karanta kuma akwai
minti ƙaro ko guda ɗaya haka.
To abin da za mu ce shine akwai labarai masu ƙayatarwa shafinmu na Facebook da kuma tashar mu ta YouTube har ma da shafinmu na Instagram a je a karanta. Akwai wani magajin gari da yake gwagwarmayar sasanta al'ummar garinsa da kuma ɓeraye waɗanda suka addabi jama'a a yankin.
Wannan akwai wani labari ma da aka karanto a labaran duniya da aka ce an kama wani mutumi da ya yanka talatalan shi.
Eh, haka kuma akwai wani labari.
Talatalo ko?
Eh, akwai wani labari da Haka akwai wani labari kuma da ke tafe wanda wai wani aka kama saboda ya yanka tantabaru a Faransa.
Ɗawisu, ɗawisu. To shi ma wannan Amurka ne ɗawisun shi ya kama ya yanka su. To Abdullahi, godiya gare ka da kuma masu sauraron mu. Yanzu mu koma wajen Musa Tijjani Ahmed zai karanto mana labaran duniya a zagaye na biyu.
DW labarun duniya.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana da yakinin cewa za a samu daidaito wajen kawo ƙarshen yaƙin Gaza cikin gaggawa. Shugaba Trump ya sanar da hakan ne a lokacin da ya karɓi bakuncin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu a fadar White House domin gabatar masa da sabon daftarin kawo ƙarshen yaƙin na Gaza. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta katse babban layin sadarwar ƙasar baki ɗaya har sai abin da hali ya yi. Wata majiya daga gwamnatin Taliban ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa katse tarakun sadarwar za ta shafi bankuna da kasuwanci da shige da fice har ma da wayoyin hannu da al'umma suke amfani da ita wajen gudanar da harkokinsu na yau da kullum. Rahotanni daga birnin Kabul na cewa kashi 1% ne kacal ya rage na harkokin sadarwa a ƙasar ta Afghanistan, wanda hakan ke nufin cewa babu wata kafa ta sadarwa. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi tar da mummunan zanga-zangar da ta barke a ƙasar wato Madagascar, wanda ya yi sanadiyar mutuwar mutane akalla 22 yayin da wasu da dama suka samu raunuka. Ƙasar Madagascar da ke gabar tekun Indiya na ɗaya daga cikin ƙasashe matalauta da ke fama da tashe-tashen hankula tun daga samun 'yancin kan ƙasar daga 1960, wanda har ya kai ga kawo ƙarshen gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Marc Ravalomanana a shekara ta 2009. An gurfanar da wani mutum a gaban kuliya a Florida na Amurka sakamakon zargin yanka tsuntsayensa na ɗawisu tare da yin dabge da naman. A makon da ya gabata ne dai hukumomin Hudson na Florida suka cafke mutumin mai shekaru 61. Mutumin dai ya amsa laifinsa na yanka ɗawisun guda biyu biyo bayan ɓacin ran da ya samu da makwabciyarsa wacce ke ciyar da tsuntsayen, yayin da shi kuma ya sanar da ita cewa san baya buƙatar ta rinka ba su abinci. Tunda dai kotun Florida ta aike da mutumin gidan wakafi. Kotun dai bata kai ga gabatar da makomar sauran tsuntsayen ba, kasancewar mutumin ya sha alwashin kashe su da zarar ya fito daga gidan yari idan har makwabciyarsa bata daina ciyar da su ba. To ƙarshen labaran kenan.
Gabaki ɗaya ma Musa, da haka shirin namu na maraicen nan ya kammala. A madadinka da ka fassara ka kuma karanto labaran duniya da Abdullahi Mamman Ahmadu da ya karanto wasu daga cikin ra'ayoyin masu sauraro, sai kuma Abdurrahman Hassan editan da ya taimaka shirin ya iso gare ku, ni da na kasance da ku Binta Aliyu Zum ke muku fatan alkhairi, mu kwana lafiya.